Bismillahir Rahmanir Rahim. Yabo da godiya cikin kaskantar da kai da tawalu sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai yawan kyautayi da tausayi da yafiya da karamci ga bayinsa fiye da ƙidaya ko lissafi. Muna gode masa tabaraka wa ta'ala, muna yabansa, muna kuma ƙasƙantar da kai gare shi, na kuma shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah makaɗaici, ba shi abokin tarayya. Na kuma shaidawa lalle fiyayyen talikai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne kuma manzansa ne. Allah ka yi salati da tsira da aminci ga fiyayyen talikai bawanka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da alayensa da sahabbansa baki ɗaya da kuma wanda suka kyautata koyi da su har zuwa ranar sakamako. Allah sa muna daga ciki. Yawa musulmi, ga fassarar mu a yau, in Allah ya so, za ta kasance ne akan wato hange da tsokaci cikin hankaltuwa da wa'azantuwa cikin wasiyoyin nan 10, wato na Alƙur'ani mai girma. Yawa musulmi masu daraja da girma, ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, ku yawaita neman gafararsa da tuba gare shi. Ta sanadin haka Allah Tabaraka wa ta'ala zai ji yadda ku rayuwa mai daɗi, rayuwa mai kyau, rayuwa mai albarka ta aminci da lafiya da kuma wato zaman lafiya tabaraka wa ta'ala. Kuma cikin miƙewar rayuwar kunnan haka za ku kasance har zuwa ajali abin ambato na ɗan abin da aka yanka wa mutum na rayuwarsa a duniya. Allahu akbar. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya sa mu cika da imani. ‘Yan musulmi, lallai hankaltuwa da kuma wato zurfafa tunani a cikin wato ayoyi na Alƙur'ani na ɗaya daga cikin manya-manyan ibadu da suke ɗaukaka darajar mu'mini, suke kuma ciyar da shi gaba a matsayin imaninsa, ya zamanto yana sanya hankalinsa yayin da yake tilawa Alƙur'ani. Dama ana son ya zamanto yana zurfafa tunani cikin tadabburi, to ya kawo hankalinsa ya sanya ya yi ta tunani akan irin waɗannan saƙonni da suka zo don ya gane, ya daina yin sabizarci, ya riƙa dubawa sannu a hankali, ya ciza, ya hura, ya hanga, ya duba, sa'annan kuma ya yi tunani. To a nan fa yakan wato samu albarkar saƙon da ke cikin wato Alƙur'ani mai girma. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Wato duk lokacin da ka samu daman yin wannan aiki, to a nan ne sai ka ga rayuwarka tana canjawa, kuma kana bin al'amuran da aka umarce ka daki-daki, kana ƙoƙarin aikatawa a aikace. Akwai wasu ayoyi guda uku a cikin Suratul An'am waɗanda wasu malamai suna kiransu wato alwasayal ashr, wasiyoyin nan guda 10 da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mu sa hankalinmu mu riƙa hanga muna dubawa, mu riƙa tunawa kuma muna wa'azantuwa. Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗi, ƙul ka faɗi ya annab Muhammad, ƙul ta'ala, ka cewa duk jama'ar duk duniya su taho, atlu ma harrama rabbukum alaikum, Zan karanta muku abin da Ubangijinku ya haramta muku, ba irin abin da kafirai mushrikai suke haramta abin da Allah ya halatta, su halatta abin da Allah ya haramta, ko na dabbobi ko nau'o'in abinci ko na wasu mu'amaloli. Na ɗaya, wasiyar farko da ake so a hanga a duba, Allah tushriku bihi shay'a, kar ku haɗa Allah da wani ibada. To wannan ƙololuwar saƙon musulunci ke a tsaya akan tauhidi, la ilaha illallah. A tsaya akan tauhidi, Allah kaɗai za a bauta, kuma a nisanci shirka. Farkon wasici a waɗannan wasiyoyi 10, Allah tushriku bihi shay'a, kar ku yi tarayyar wani abu da shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya tsare mu. Domin nassi na Alƙur'ani ya tabbatar mana da cewa babu zalunci mafi girma, ba zunubi mafi ɗimbin rikici wanda ya zama to rufe ƙofa fiye da a shirka da Allah. Inna shirka la zulmun azim, shirka zalunci ne babba. Ɗaya ke Allah tushriku bihi shay'a, kar ku yadda. To kaga a nan dan ƙarfafa janibi na tauhidi da aƙida wacce take fes a bayyane, sai aka ce kar a yi shirka. Ba ana ma'ana wato duk wani abin shirka a kau da shi. Na biyu, wa bil walidaini ihsana, da kuma wato kyautata wa iyaye. Allahu akbar, me ya girmama darajar iyaye, manyan mutane. Ba wasu masu daraja ba a cikin mutane mafiya haƙƙi a kanka fiye da iyayenka. A dai cikin mutane bayan Annabi Muhammad sallam da ya kawo saƙo da shi ne ya kamata ka fifita shi fiye da wato mahaifa da ɗa da kai karan kanka. To iyaye, wa bil walidaini ihsana, kyautata musu. Kaga ba ce ba a kawo ma'arifa ba, ba wa bil walidaini ihsana na kira. Duk wani abin da ka sani kyautatawa, na magana mai taushi, na murmushi, na taimako, na ɗebe musu kewa, duk wani abu da ka sani kyautatawa, to wannan wasiya ta kenan. Na uku, wala taqtulu auladakum min imlaq, kar ku kashe ƴaƴanku dan tsoron talauci, kamar yadda al'adar kafirai mushrikai take kafin zuwan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda su habbin ƴaƴa mata ma suke. Wa idhal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Saboda ƴa mace ma ita da aka haife ta da ranta ma za a je a tona ƙasa a binne ta, wal iyadu billah. To a nan kar wato ku kashe ƴaƴanku dan tsoron talauci. Wani irin munin abu ne mutum ya je ya kashe ɗan shi don wai na tsoron talauci. Allah ya tsare mu. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala sai ce nahnu narzuqukum wa iyyahum. To mu muke azurta ku da su, arzikin su ba hannunku yake ba, kamar yadda arzikinku kuma ba hannunku yake ba, kake wa kanka arziki ba. Don haka kowa a hadithin nan na Abdullahi dan Mas'ud wanda yake cewa mai gaskiya abin gaskatawa, haddathana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam as-sadiqul masduq, mai gaskiya abin gaskatawa, yayi ta bayani, yayi ta bayani cewa mala'in za mutum kafin ya fito duniya za a umarci mala'ika rubuta abubuwa huɗu: bi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyin aw sa'id. Arzikin kowa yana da rubuce. Allahu akbar. Wannan kenan. Dan haka can a cikin suratul Isra'i, nahnu narzuquhum wa iyyakum, da su da ku duk mu muke azurtawa. Amma dai abin da ake buƙata, kar uba ya zamanto kuma mai sakaci da haƙƙinsa, kamar da ake samu yanzu, ba ruwan shi da ci da ɗan ko tufasarwa, ko ya yi karatu ko bai yi ba, ko ya dawo ko yadda dai ake yin nan, a bar ƴaƴa kamar tumaki ko awaki. Ta wannan musulunci ya hana wannan.
Kuma lallai kai da ta sanadinsu, ta sanadinka suka zo duniya, to sai ka tashi haƙƙin ciyar wasu. Wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Wanda aka haifa wa 'ya'yan, to wato biyan buƙatunsu na abinci da wurin zama da duk wannan yana kan uba ne. Da haka kar a zub da haƙƙi kamar yadda muke yanzu, kawai shikenan junin mutum shi ne ya kawo, ya kawo duniya shikenan sai ya tsallake, ko su rayu ko su ba abin da ya dame shi. Allah ya tsare mu. Wani yaro a wata jiha da ba zan faɗa, wani babban mutum ana tafiya sai Allah ya ƙaddaro hatsari, sai aka bige yaron, sai kuma abin ya zo cikin sauƙi. Da aka tashi yara aka ce, "Kai yaya, sai ina kake?" Sai ce shi bai san inda zai ce. Aka ce, ya ce baban shi ne ya sa shi a mota, ya ce in ya zo tasha ya zo kadi inda ya ga almajirai ya su shi kenan. Abin da ya ce masa, na san mutumin, na san wurin da aka yi abin, ina za mu je mu kai gaje shi ba san inda zai je ba. Ya ce saukan shi kenan zai tsallaka, shi bai ma san kan birni sosai ba. An ce dai uban ya bashi, ya ce ka je in ka sauka duk inda ga almajiran to kai ma ka bi su. Haka wannan abu ne wanda ba ya kyau, Allah ya tsare. Shi yasa yanzu ga sunan ba kyau, dole ne, haƙƙi ne. To kaji na uku, wato wala taqrabu al-fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Na huɗu kenan, kar ku kusanci alfasha na zahiri da kuma wato na baɗini, wato na zahiri da baɗini, duk alfasha, alfasha dukkan wani abu da yake mugu, mummuna, wanda bai cancanci wato mutunci ba, duk a bari. Wa zaru zahiral ithmi wa batina, ku bar laifuka da sako na zahiri da wato baɗini. Don haka wala taqtulun nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Na biyar kenan, kar ku kashe ran da Allah ya haramta sai da gaskiya. To kaga bai yi tarbiya ba, da ka iya shiga mugun hannu, ya shiga mugun hannu, mugun hannu maƙiya rayuwa, maƙiya lafiya, maƙiya zaman lafiya. Haka kawai wani gaddi, wani hoge, haka kawai ya zo ya yanke hukunci shin kaga mutum ya yi kaza ka kashe shi, wal iyadu billah. A ce wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Kuma abu ne ke so gane yawa musulmi, mutum ɗaya ba ko malam waye shi bai ba sai yanke fatawa ya ce aje a kisa ba, babu a cikin shari'a, babu. Sai an samu wato shugabanci na musulunci, da akwai shugaba musulmi da yake aiki da littafin Allah, kuma sai an zo manya-manyan masana malamai, ba 'yan kuci kubani ko 'yan bani na iya ba, aka zauna aka yi, aka yi. Kuma ba kawai kowa ne zai je shi kenan ya je ya sa bama-bamai ko makami ya zo ya buge wani ba. A'a, dokar ce za ta zartar da hukunci a ƙarshe. Ina fata an fahimta. Zalikum wasaqum bihi. Allah ya ce kaga a wannan aya ta 151 a suratul an'am, wannan shine abin da Allah ya muku wasici da shi, la'allakum ta'qilun, wataƙila kwa hankalta. Shi yasa farko muka ce hankaltuwa, ka sa hankali ka duba. Mutum ya duba cewa ba shi cancanta a yi shirka da Allah, ba shi cancanta a munana wa iyaye, ba shi cancanta a kashe ɗa, ba shi cancanta a dirkaki alfasha, ba shi cancanta a yi ta'adda a kan rai. Babu, babu, babu. Allah ya ce to wannan wasici ne akan ku kiyaye waɗannan abubuwa guda biyar, amma fa in kuna da hankali. To a ga wanda yake yin waɗancan abubuwan bai da hankali, wawa ne, wauta ta sa shi yake haka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare mu. Aya ta gaba, Allah Tabaraka wa ta'ala wasici na nawa? Na shida. Sai Allah ya ce wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsanu hatta yablugha ashudda. Kashe kar ku kusanci dukiyar Ɗa maraya kusanta ba, kaga abin da aka ce kar ka kusanta, shi ba ce ka taɓa ba kenan. Kar ku yadda ku kusanci dukiyar yara marayu sai dai inda nufin kyautatawa ne, cewa kai aka bawa amana ka zamanto mai kula da su, kuma kuɗin sun kai zakka, kuma aka bar su ba a komai, zakka za ta zo ta cinye. Kai kuma bisa tsoron Allah da amana sai ka zo ka sanya musu cikin jari, jarin da kuma ba a ganin mai sawarwarewa. Ina fata an fahimta. Shi yasa a yau mutum ya ji tsoron Allah. Shi yasa Allah ya ce wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dha'afan khafu alayhim falyattaqullah. Mutane da ake ba su amanar ƴaƴa marayu su ji tsoron Allah. In su suka bar ƴaƴa marayu za su so a ce sun ci amanar su, to su ji tsoron Allah. To haka kaga in sana'a ce ma ta yau, karka je irin sana'a mai saurin kaman wala-wala. In kuɗin ya kai, kaga gida ai ba ko ba biya kuɗin haya ba dai ba a sace gida, ko ka taɓa ganin wanda ya sace gida ya ɗora kai tafi da shi? Ba. Ko wani azzalimi ya ce bari an tare ɗaki ɗayan tafi da shi? Ba. Ko ma tsiya zai bai wuce ya tsitsinka wayan lantarki ba, ko ya kofasa sili ba, za a zo a yi sawa. Kuma shi gida ƙimarsa na ƙaruwa koyaushe. Sai ka nemi sana'ar da take talafar dukiyar, insha Allah za a samu sauƙi. Na shida, wasiya ta shida, dukiyar maraya a yi hankali. Allah ya tsare mu. Shi yasa Allah yake cewa innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Duk masu dukiyar marayu bisa zalunci suna cin wuta ne wa cikinsu. Ana faɗi cikin ƙauli cewa ranar gobe ƙiyama akwai mutanen da za su tashi bakin su yana cin wuta. Aka ce masu cin dukiyar marayu. Wasici na shida kenan. Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wa awful kayla, cewa wala taqrabu mal yatimi illa billati hiya ahsanu hatta yablugha ashudda, sai ya kai ƙarfi ya balaga. Wa awful kayla wal mizana bil qist. Na bakwai, ku cika wato ma'auni, mudu ko mizani, sikeli kenan. Ku cika duk abin da ke ka ba da haƙƙi, to ka bayar. Aiki kake yi, ka cika aiki. Inda an ɗauke ka an ce daga ƙarfe kaza zuwa kaza, to ba a ganka tsakani da Allah. Kuma a daina tauye mudu. Allah ya ce wailul lil mutaffifin, tsanin azaba ta tabbata ga masu tauye mudu a kowane irin aiki ne. Ka ko yanzu ha'inci ya shiga ta ko'ina. Allah ya tsare mu. Dan haka kaga ko a shirkar ruwa da fetur ko ai duk waɗannan a kiyaye. Allah tabaraka wa ta'ala ya tsare mu. La tukallafu nafsan illa wusaha, la tukallafu nafsan illa wusaha, ba dora wani abin da fi ƙarfin sai daidai da shi. Malamai suka ce duk mutumin da yake da kyakkyawan niyya kuma ya ƙoƙari yin aiki yadda ya kamata, in aka samu kurakurai to Allah ya yafe masa in ba da gangan ba ne. Na nawa kenan? Na bakwai. Na takwas, wa idza qultum fa'dilu walau kana dha qurba. In za ku faɗi magana to ku yi adalci, ko da abin ya shafi ɗan uwanka na kusa ne, ka faɗi ka yi adalci. Wannan abin da ya gagare mu kenan, kullum muna ba ma adalci. Kuma tsarin duniya na yau na rashin sani ya kamata ɗin nan cewa za ka iya zagin kowa, za ka iya kowa yarfi, za ka iya kowa ƙage, za ka iya yin shari, za ka ji abin da ga dama. A musulunci ban da wannan ba a yadda ba. Wa idza qultum fa'dilu walau kana za qurba, ko da wato dan uwanka ya kusa, ka faɗi gaskiya. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kar kiyayyarka da wanta hana kai adalci. In dai adalci ya zo to kai Allah ya ba mu iko mu faɗi gaskiya, ko da ba ma san mutumin, In yayi kirki, to mutum yayi kirki. Duk saboda mutum in yayi ba ya rashin kirki, bice bai daidai ba. Wannan gaskiya kenan. Na nawa kenan? Na takwas. To da haka wa bi ahdillahi awfu, na tara kenan, ku cika alƙawarin Allah. Allahu akbar. Imani da muka yi, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kaga wannan dole sai ka yi tauhidi, ka tsarkake, ka yi tsarkin niyya, ka yi ikhlasi, ka kaɗaita Allah da bauta a bisa san ranka, a bisa koyi da Annabi Muhammad, da yadda da abin da Annabi Muhammad ya zo da shi, da yadda da abin da Annabi Muhammad ya aikata, da koyi da abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya yi. Da haka ku cika alƙawari na Allah. Wa aufu bil ahd innal ahda kana mas'ula. Alƙawari ma za a tambaya. La ilaha illallah. Wai an tambayi Imam Ahmad, kaifa ta'rifu al-kadhabin, ya kake gane makarita? Qala bi mawa'idihim, ya ce da alƙawarin su. Ta alƙawarin mu, ta alƙawari kake iya gane makareci. To akwai alƙawari na Allah. Wa aufu bi ahdillahi idha ahadtum wala tanqudu al-aymana ba'da tawkidiha. Akwai alƙawari na Allah, akwai kuma alƙawari tsakanin mutane, shi ma ka cika, ka cika tsakaninka alƙawari. Zalikum wasaqum bihi la'allakum tadhakkarun. Wannan ƙarin wasiya kenan da Allah ya muku dan ku riƙa tunawa, ku hankalta, ku tuna, ku tuna, kada ku yi sakaci, kada ku yar. Kaga a nan mun samu nau kenan? Hudu, tara kenan, biyar a aya ta 151, huɗu a aya ta 152 a cikin Suratul An'am. Sai Allah ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabilihi. Allah ce kuma lallai wannan addinin musulunci da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, wanda Allah ya ce wa raditu lakumul islama dina, na yaddar muku da addinin musulunci cewa shine addini. To wannan shine tafarki na sambal, fattabi'uhu, kubi ɗaya shine sai ka bi Annabi Muhammad. Allah bai ce Annabi Muhammad fastaqim kama umirt, ka daidaice yadda aka umarce ka. Allah ya ce can a cikin Suratul Shura wala tattabi' ahwa'ahum, kar ka bi san zuciyarsu ya Annabi Muhammad. Fattabi'uhu, Allah ya ce wala tattabi'u subula, kar ku wasu hanyoyi. Duk wanda ya bar wannan layin to shikenan ya shiga kwana kenan, kuma ya ɗauki hanya mai nisa. Ka san aka ce a tsari, in aka ce maka ga layi sambal, watakila a tunaninka shine ya fi tsawo, domin na gefe za kamar ya ɗan shiga haka, ko baka ba? To shi ya fi nisa. Duk wanda suka yi kwakkakauce suka fi nisa na sambal ɗin. Shi yasa kullum kake addu'a ihdinas siratal mustaqim, ka shiryar da mu tafarki madaidaici ya Allah. Allah ka tabbatar da mu akan tafarki. Wala tattabi'us subul, kar ku kauce ku wasu hanyoyi, ka bi wani tsari. Duk abin da ka ji ba gane, dawo kitabullah wa sunnatu rasulihi sallallahu alaihi wasallam, littafin Allah ga sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In baka tambayi malamai masu bin Allah haka ne, malami alal ma ya ce wa yas'al al ulama wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ka tambayi malamai na kirki, wanda za su yi maka wani abu su ma, wanda zai faɗa maka gaskiya, ba wanda zai kira ka zuwa kan shi ba. Ko ya kira ka sai ya buɗa biyu haka, shikenan shikenan ya kwana da kai, ka je kai ta rikici, a sa kai ta rikici da mutane bayan babu dalilin rikici. To za su dara ku, fatafarraqa bikum an sabili, za su dara ku, su watsa ku gabarin wannan as-sirat al-mustaqim, tabarki madaidaici.
Zai wannan shine abin da Allah ya muku wasiya da shi, la'allakum tattaqun, wataƙila kwa ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala. Allah kimsa mana tsoronsa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a cikin hadithin Abu Hurairata radiyallahu anhu cewa annabi ya ce: "Ijtanibu sab'al mubiqat", ku nisanci manya-manyan zunuban nan guda bakwai masu halakarwa. Qalu ya Rasulullah, wa ma hun? Suwa ya ce? Me ya ce? Ashirku billah was-sihr, ya ce wa aklu malil yatim. Yake cewa ashirku billah, farko shirka da Allah, shirka da Allah. Yace mene na biyu? Yace was-sihr, da sihiri, Allah ya tsare mu. Wa aklin riba, na uku da cin riba. Wa akli malil yatim, da cin dukiyar wato marayu. Wa qatlin nafs allati harrama Allah illa bil haqq, na biyar da kashe ran da Allah ya haramta babu wani haƙƙi. Wa tawalli yawm az-zahf, da mutum ya sharara ne kwanta gudu ya gudu ranar da za a gwabza tsakanin makiya Allah da masoya Allah, kuma ba su fi musulmi makamai ba da shirya tanadi ba, in sun fi kuma na hukunci daban. Na bakwai, wa qatl muhsanati mu'minati ghafilat, da kazafi ga mu'minai mata wanda ba san halin da ake ciki ba, ai musu sharri. A cikin hadisin Abdullahi dan Mas'ud ya ce wani mutum ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ayyu dhanbi a'zamu inda Allah?" Ko ayyu dhanbi, a wata riwaya, akbar inda Allah, wani zunubi ne mafi girma a wurin Allah? Qal, annabi ce: "Al-ishraku billah", shirka da Allah, wa uququl walidain, da cin mutuncin iyaye, wal iyadu billah. Allah ya tsare mu. Eh, su in ka ci mutuncin su tun kafin ka bar duniya kake gani. Tun a duniya mutum ba zai albarka ba, abin hannunsa ba zai albarka ba, ba zai kyakkyawar rayuwa ba, ba zai kyakkyawar cikawa ba. Mu kiyaye. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce: "Ala." Sai wa kana muttaki'an fajalas, da yana kishin gida sai ya zauna, sai ya ce: "Ala, ku ji ku fahimta, wa qawlu zur, ala wa shahadatu zur." Yace da maganar zur da shaidar zur. Maganar zur ta faɗi ma'ana a komai kai ta kwanta da ƙarya. Shaidar zur kuma wannan sai an je wurin shari'a, sai mutum ya yi kwance-kwance sai ya ba da shaidar ƙarya. Allah tabaraka wa ta'ala ya tsare mu. Yan uwa musulmi, ayoyin nan guda uku, na ɗaya cewa aka yi mu hankalta, ta biyun mu zamanto masu tunawa, ta ukun wasici cewa wannan in mun bi shi ne za mu samu tsoron Allah. Allah ya yi mana masifa.